Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, ga bayani akan matsala ta istimna'i da kuma matsala ta sanyi. Haƙiƙa sanyi yana taka rawa wajen haifar da cututtuka masu tarin yawa. Sannan kuma matsala ta istimna'i, ma'ana wasa da gaba, yana ɗaya daga cikin matsalolin da suke damun al'umma a wannan zamani. Na farko, duk mutumin da yake fama da matsala ta sanyi za ka same shi da waɗannan alamomi. Na farko, akwai jin ƙaiƙayi a gaba, mace ko namiji, za ka dinga yawan jin gabanka yanai ma ƙaiƙayi. Sannan fitsarinka za ka ga yana yawan rabuwa gida biyu. Za ka riƙa jin kamar ana tsikarinka lokacin da kake fitsari a mazakutarka. Sannan akan iya samun ƙuraje su feso wa mutum a gabansa. Idan ɓangaren mata ne, wani lokacin suna jin zafi yayin saduwa. Sannan akwai ɗaukewar sha'awa ko kuma ɗaukewar ni'ima ma gabaki ɗaya, musamman ɓangaren mata. Ɓangaren namiji zai dinga fama da rauni na mazakuta ko kuma ta tattare ta koma ƙarama ta ƙaramin yaro, kamar ta ƙaramin yaro. To wannan na daga cikin matsala ta sanyi. To amma yawanci shi wannan sanyin wani lokacin akan iya kamuwa da shi ta yawan amfani da banɗaki mara tsafta ko kuma yawan ta'ammali a waje wanda yake da najasa a wajen. Wani lokacin akan iya ɗaukar sanyin nan ma ta hanyar saduwa. Akwai hanyoyi kuma ma masu tarin yawa wadda za ka iya kamuwa da ciwon sanyi baka sani ba. Sannan kuma akwai ta hanya ta istimna'i, ma'ana wasa da al'aura, mace ko namiji. Duk mutumin da ya kasance yana yawan yin istimna'i, yana biya wa kansa buƙata, yana jin daɗi, to sai lokacin da ka zo za ka yi aure sai ka san ka yi wa kanka illa. Lokacin ne za ka ga idan ka je wa iyalinka bayan ka yi aure kenan, minti 1, minti 2 sai mutum ya riƙa saurin kawowa. To wannan matsala ta yawan yin istimna'i, wani za ka ga yana yawan yin wannan istimna'i ko wata ka ga tana yawan yin wannan istimna'i, tana wasa da gabanta, har ya kasance jijiyoyin gaban na mutum ya samu matsala, har ya kasance an samu matsala. To irin wannan ne sai ka ga namiji ya yi aure, sai ka ga wani lokacin minti 1, minti 2, sakamakon wannan sperm ɗin da ya taru a mararsa ya haifar masa da matsaloli masu tarin yawa. To haƙiƙa akwai magunguna na musamman wanda duk yake fama da matsala ta sanyi ko wanda yake da alaƙa da istimna'i ko kuma wanda ba shi da alaƙa da wannan. Kowanne irin sanyi ne yake damun ka, bi'iznillahi za ka iya tuntuɓar wannan cibiya tamu mai albarka. Bi'iznillahi za a warke kuma za a samu waraka. To da wannan muke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.